Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Rahama Sadau ta bayyana alaƙar da ke tsakaninta da mawaƙi Akon. Fitacciyar jarumar Kannywood Rahama Sadau ta yi tsokaci kan ikirarin soyayyar da aka ce tana yi da mawaƙin Amurka Aliyan Damala Boga, wanda aka fi sani da Akon. A hirar da aka yi da ita a shirin kundin Kannywood da ake nunawa a tashar Arewa 24 a ranar Talata da Aminu Sharif Momo ke gabatarwa, ta ce ban taɓa tsammanin zan haɗu da Akon ido da ido ba, na san waƙoƙinsa tsawon shekaru masu tsawo saboda shi mawaƙi ne da ya suna sosai. Saboda haka na yi matuƙar murna lokacin da ya gayyace ni kuma na amsa gayyatarsa, in ji Sadau. Akan zargin da ake yi na cewa mawaƙin ya nemi ta canja addini zuwa Kiristanci, Sadau ta ce hakan ba gaskiya ba ne, domin duk wanda suka san shi ba za su faɗi hakan ba, domin shi musulmi ne kuma yana da matan aure uku. Wasu sun faɗa min cewa lokacin watan Ramadan yakan keɓe kansa daga mutane saboda ya sami ikon gudanar da ibada, in ji Sadau. Rahama Sadau ta bayyana cewar Akon ya gayyace ta zuwa Umara tare da iyalinsa, amma bata amince ba saboda kaucewa zargin da wasu mutane za su riƙa yi game da hakan. Har ila yau, jarumar ta yi wa mutane albishir da sabon fim ɗinta mai suna Mati a Zazzau, wanda zai fito nan ba da daɗewa ba. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.